Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Mu a iya binciken da muka yi, ba mu ga wani lahani da ya shafi idanunsa ba. Rauni ya samu a kansa kuma mun masa ɗinki. To amma hakan ba zai rasa nasaba da haɗarin da ya samu a ka da ya bugu ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa ba.
Kamar ya taɓuwar ƙwaƙwalwa, me ya same shi kenan?
Ina nufin duk lokacin da mutum ya samu wani haɗari har ya bugu a ka, to yakan shafi ƙwaƙwalwarsa, kuma ƙwaƙwalwa takan shafi wani abu daga jikin ainihin jikinsa. So zai iya samun nakasa ta makancewa ko rashin sanin waɗanda ya sani a baya da makamantansu.
Don Allah likita, ka taimaka mana kar ya rasa idanunsa.
A ki kwantar da hankalinki. Ita matsalarsa ta makanta yanzu ba fannin mu ba ne. Amma akwai asibitin da za mu haɗa ki da su, akwai ƙwararru akan haka. Insha Allah in suka duba shi zai samu sauƙi. Malama, ba kuka zaki ba. Kina jina? Addu'a ya kamata ki. Idan masifa ta samu musulmi, addu'a yake. Kin ji? Ki ci gaba da masa addu'a, insha Allah zai samu lafiya.
A matsayinku na mutanen da kuka fi kowa kusanci da Imran, nake son in tabbatar muku da halin da yake ciki, don ba dalili ba ne da za a ɓoye muku, saboda ba wani kyakkyawan albishir ba ne. Sakamakon haɗarin motar da Imran ne ya sa ƙwaƙwalwarsa ta tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda idan muka sami irin wannan, wani lokaci idan muka yi wa mutum aiki yakan samu waraka. Idan kuma aka yi rashin sa'a, wani lokacin ko an yi wa mutum aiki baya samun sauƙi, ya rasa idonsa kenan har abada.
Likita, don girman Allah kar ka ce mijina yana cikin waɗanda suka rasa idanunsu na har abada ba zai taɓa warkewa ba. Don Allah kar ka ɗora masa.
Ki haƙuri Hajiya, ba ni na ɗora masa ba. Sakamakon binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewar Imran ba zai warke ba. Kuma ko da kun ci gaba da bibiya, ina tabbatar muku da cewar za ku yi ta asarar kuɗinku ne, kuna wahala. Ba wani likita da ya isa yi wa Imran magani ya warke. Shi ne gaskiyar magana. Na zo ne don in gaya muku gaskiya.
Subhanallah. Wato likita, daga yin hatsarin mota a ce Imran ya rasa idanun shi. Wato ainihin ya daina gani kenan? Anya babu sihiri a cikin wannan al'amarin?
Ba sihiri aka yi masa ba Alhaji, hakan daman ya saba faruwa.
Sai haƙuri Alhaji, haka Allah ya kaddara.
Watan Alhaji, a cikin kowanne sashi na idon mutum akwai wani abu da Bature yake kira da retinal detachment. Wannan wata jijiya ce siririya wadda take bayan ido, wacce ita ce take aikawa ƙwaƙwalwa saƙo duk abin da ɗan adam ya gani. Watan idan wannan jijiyar ta samu lahani, mutum baya iya ƙara ganin komai da idanunsa. Da zarar mutum ya samu haɗari, wannan jijiyar ta taɓu, to shi kenan tun daga wannan lokacin sai ga mutum ya samu matsala a idanunsa, ya daina gani gaba ɗaya. Sau da yawa mutane sukan haɗu da wannan haɗarin ko wajen buguwa ko wajen faɗuwa, wani abu dai da zai taɓa kan mutum mai tsanani. Mutum idan ya samu wannan yakan faru da wannan matsalar.
Likita, kana nufin ka gaya min shi Imran ya zama Makaho kenan ba zai ƙara gani ba.
Haka ne Alhaji. Gaskiya na gaya maka, idan kuma kana ganin ba haka ba ne, kwa iya tuntuɓar wani likita saboda akwai asibitittuka da yawa a cikin garin nan, watakila a dace. To, Allah ya sauke. Alhaji.
Sama'u, ki haƙuri ki daina kuka. Abin da ya same ni muƙaddari ne daga Allah. Kuma yana da kyau a wurin kowane musulmi ya miƙa wuya, ya karɓi kowace irin ƙaddara idan Allah ya turo masa. Ni wannan abin da ya same ni a wurina jarabawa ce. Kuma ina roƙon Allah ya bani ikon cin wannan jarabawa. Don haka ke ma ina so ki karɓi wannan ƙaddarar da Allah ya jefo mana gabaki ɗaya. Ki haƙuri ki daina kuka. Ba mutuwa ne ba, kin ji ko?
Alhaji, dama jira nake mu dawo gida. Yanzu zai yiwu mu sa mu Asma'u ido ta ci gaba da zama da Imrana bayan ya riga ya makance?
Ni ma abin da nake ta tunani kenan, kuma abin yana damuna. Bai kamata a ce wani lalurar don ta same shi ta shafi dangantakar zaman aurensu ba. Bai kamata ‘yata ta shiga wani hali.
Ni kaina na goyi bayan haka, saboda ai zama da makaho akwai cutarwa. Ƙara a raba auren kawai.
Ina ganin abin da za mu in an kwana biyu ki je ki same ta, ku tattauna da ita. To abin da kuka yi ki sanar da ni.
Gaskiya dai, haka dai dan can shi ta matsewa. Ba dalili ta dinga zama da makaho tun da ya riga yana kasa. Shikenan. Zan je in same ta. Na san dai bai wuci ya ce sai an biya shi abin da ya kashe a aurenta ba.
Wannan ai mai sauƙi ne. Ni burina ya saka min ‘yata in ta gama idda ta aure lafiyayye, lalura kuma Allah Ubangiji ya yaye masa. Mu da muke da lafiya, Allah Ubangiji ya kare mu ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Abin da ya kashe har ƙari zan iya mar inda zai saka min ‘yata.
Kwana biyu zan je insha Allah. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Kuma san da zuwa.
In ji da ke ɗaya ce a gidan.
Eh, yanzu nan wani abokin Imran ya ɗauke shi. Sun fita ya kai shi mutanen da yake bin su bashi.
To, ai ya yi kyau. Lafiya. Amma da ganin yanayinki kin fara shiga matsala ko Asma'u?
Matsala kuma Umma? Wace irin matsala?
Duk wanda ya ganki ya san kina cikin wata matsala wadda take damun ki. Yanzu tun daga ran Allah ta'ala waye kin samu abin da kika samu cikin ki?
Eh, a'a. Daman ina jiran Imran ne sai ya dawo.
Yanzu nan sai Imran ya dawo sannan zai kawo miki abin da za ki karya. Ba zan yadda ba, ni ba zan bari yunwa ta kashe ki ba. Dama ni abin da ya kawo ni saboda mun riga mun yi magana da mahaifinki. Imran ya zo ya hida abin da duk ya kashe a aurenki. A maida mishi abu ne ya sauƙaƙe maki.
Haba, haba Umma.
Wannan wace irin magana ce? Da wani Imran zai ji? Da larurar da ta same shi koko da wannan mummunan magana mai tada hankali? Don Allah.
Asama'u, kada ki manta mu ne iyayenki, mu muka haihe ki. Mu ke da ikon mu gindaya miki kowane sharadi. Rabuwarki da Imrana ita ce mafi alkhairi a gare ki.
Ba alheri a cikin wannan batu da kika zo min da shi. Wannan shine mummunan haɗari da nake gudu rayuwa ta kar ta ci karo da shi. Gaskiya Umma, ki janye wannan magana tun kafin Imran ya ji.
Dole, dole ne Imrana ya san halin da ake ciki. Saboda ya zama wajibi dole ya sake ki. Ba zai yiwu ba mu sa miki ido ki ci gaba da zama da nakasashe musaki makaho, bai yiwu ba.
Umma, wannan lalurar shi ma Imran fa ba a san ran shi wannan lalurar ta same shi. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabtan Ubangiji. Kowa hakan za ta iya faruwa da shi. Saboda haka yanzu Imran taimakon mu yake nema, ba mu guje shi ba, Umma.
Ke ba zowa ne nan ba don ki man wa'azi ko mi jayayya ni da ke. Zowa ne in gaya maki hukuncin da muka yanke ni da mahaifinki. Idan ya dawo ki gaya mashi. Kin ji abin da na gaya maki? To.
Umma, dan Allah, Umma, ki ma Abba magana. Umma, a janye wannan al'amari.
Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.